Mai tambaya na farko yana cewa, shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka? Malamai sun ce wannan bai halatta ba. Za ka bashi zakka amma ba za ka sharɗanta masa ba cewa ya biya ka bashin ka. Ya cancanta ne ya karɓi zakka, yanzu kuma ya rage na idan ya karɓi zakkan nan, shin yana da abin da zai gudanar da kansa don ya biya ka bashi, ko zai ɗauki wani abu daga ciki, ko ma zai hana ka bashin ka sai nan gaba, dan yana da wata matsalar da in ma ya baka kuɗinka sai ya sake cin wani bashin. Kai dai zaka bashi zakka tsakaninka da Allah ba tare da sharɗanta masa cewa lalle ya biya ka bashin ka ba. Dai idan kai haka ka fitar da zakka don taimaka amfani, kuma ba a son mutum ya fitar da zakka a fikihance ta yi masa amfani. In ko ka fitar da ita amfani ya dawo gare ka, to zakkar ka ba ta yi ba. Da haka mutum yana bin ka bashi, mutum kana bin sa bashi ₦100,000, sai ka fitar da zakka 100,000 ka bashi kayansa, sai ya sa aljihu, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya ce ga 50,000 ka yi mun jinkirin 50,000. Wannan shine ya san yaya ne yake ciki a halin yanzu, amma ba daidai ba ne ba wato ka yi zamiya a cikin kuɗin zakka.